Mu san ta'addancin da Ɗan Fodiyo ya yi wa Hausawa a ƙasar Hausa. Mu san ta'addancin da jikokin ƙasurgumin ɗan ta'adda Ɗan Fodiyo Fulani kenan suke yi wa Hausawa a ƙasar Hausa. Mu san ta'addancin da Fulani suke yi wa al'ummar Najeriya gaba ɗaya. A gaskiya na fito a yau ɗin nan, ina so duk wanda zai ji odiyon nan ya halkanta, ya kula, ya nutsu, ya ji abin da zan faɗa. Ko musulmi ne kai, ko kirista ne kai, amma fa wannan odiyon nawa 'yan jiha ɗaya tak nake so na yi wa wannan maganar. Amma daga baya wanda duk iji ko a ina ike, in musulmi ne ko kirista, to zai amfana da shi. Babu shakku wannan kashe-kashe da Fulani suke yi tura ta kai bango. Amma kafin mu nisa, yau muna 15 ga watan 4 shekara ta 2025, sunana Kaltum Alim Bajitami. Ina kiran Hausawa na Jos, Hausawa na Plateau, Hausawa na Plateau, Hausawa na Plateau. Ina kiran ku. Musulmi na Plateau, Musulmi na Plateau, Musulmi na Plateau, ina kiran ku. Kiristoci indigenous, Kiristoci indigenous, Kiristoci indigenous na Plateau masu ƙasa, ina kiran ku. Ina kiran ku Kiristoci, ina kiran ku Kiristoci, ina kiran ku Musulmi waɗanda kuke jihar Plateau kuke zaune. Ina so in ja hankalinku. Yanzu dai komai ya fito ɓaro-ɓaro. Faɗa ba na addini ba ne. Fulani sun yi shekara da shekaru suna haɗa mu faɗan addini. A fito fili a faɗa, ku daina munafurci, ku daina tsoro, daga musulmin har kiristocin, ku cire son zuciya, ku cire tsoro, ku cire munafurci. Mutuwa ɗaya take. Ka faɗa ma za ka mutu ko a kashe ka. Yanzu na gama kallo irin gawawwaki tsakanin na Hausawan da na sauran ƙabilu. Abin nan ya sosa min raina, ya ɓata min raina. Kaga ana ɗaukar gawa an ƙulle ta a tsimma ana ajiye ta a ƙar. Idan musulmin ne ba a samu an musu sallah mai kyau, jana'iza an wanke su an gyara su ba. In kiristocin ne ba a samu an musu a wannan jana'iza irin ta kiristoci wata ta dace da addininsu ba. To wai ku musulmi da ku kiristoci, wannan ba abun kunya ba ne a kanmu? Mun san yanzu faɗan nan ba na ƙasa ba ne, ba na addini ba ne, na ƙasa ne. Mun san ƙasa ce ake wa. Fulani ƙasa suke so, Fulani ƙasa suke so, kuma duk wanda iga ta'addancin da Fulani suke ba kai ba gindi ba laifin tsaye ba na zaune, su afka wa ƙauye, su ƙona ƙauyen, su rushe ƙauyen, su kashe mutane, su kashe yaro, su kashe babba, su kashe namiji, su kashe mace. Da Allah har iya ina ƙwaƙwalenmu mu musulmi da kiristoci ba za mu tashi daga barci ba. Mu indigenous, ina kiran ni abin da ike ɗaure min kai, kai jama'a. Wai a cikin shekara ba tafi shekara 200 ba a ɓangaren kiristoci, duk wannan cece kucen da ake, shekara 200 da ta wuce babu kirista ko ɗaya a Najeriya. Ko abin da bai wuce shekara 1000 ba ake ta cece kuce. Shekara 1000 da ta wuce can ɗaya can ɗaya kake samun musulmi, babu musulmi a ƙasar Hausa. Babu musulmi a ƙasar Yoruba. Babu musulmi a ƙasar Kanuri. Wannan wani irin dabbanci ne. Wani irin dabbanci ne kuke yin sa? Ai ka haɗa ku faɗan addini ana zubar da jininku, waɗanda suke haɗa ku faɗan kuma su koma gefe su ne muku dariya. Ku Hausawa musulmi idan ba ku sani ba, ku ba musulmi ba ne a idan Fulani, ku sunanku maguzawa, sunanku arna, sunanku kafirai, gori ake muku, Ɗan Fodiyo ya kawo muku musulunci.
A inda su Fulanin bautar kabarin ɗan Fodiyo ɗin suke, suke zina, suke luwaɗi, suke shan giya duk ran Alhamis a kasuwar Hubbare ko kuma a kabarin ɗan Fodiyo, la'anatalla alai. Ko kuma Kiristoci, ku ji kunya, ku duba ku ga yadda Fulani suke shiga cikin addinanku. Dubbannai suke shiga don su mamaye ku, amma da yake kwakwalwarku a gicciye take, ba kwa tunani. Sau nawa na fito na faɗa tun kafin a fara wannan dafifin ana shiga cikin addinin Kiristanci. Ina tsammani na yi kamar shekara 3 ko 4 ina maganan nan, ina cewa ku zuba ido za ku ga Fulani afuwajan afuwajan, dodo dodo suna shiga cikin addinin Kiristanci. Na ce muku ku Kiristoci kar ku yadda shigowar nan a Sakkwata, a nan ake karantar da su. Akwai manya-manyan Fulani masu bin addinin Kiristanci wanda suka yi karatu ma a waje, a ɓoye suke, suna cikin masallatai suna jan sallah ana bin su, amma kuma sun karanci addinin Kiristoci. A nan a Sakkwata ake karantar da 'ya'yan Fulani su shigo su shiga Kiristanci don su yi mamaya. Mulki suke nema, ƙasa suke nema. Kun ga Kiristoci, in kun ji magana ta, ku kuka jiyo, in ba ku ji ba, ku za ku ɗanɗana kuɗar ku. Ji ina a na gaba kan ga zurfin ruwa. Ku duba ku ga halin da Bahaushe ya shiga. Ƙaƙa aka yi Bahaushe ya shiga cikin wannan hali na ƙasƙanci, na wulaƙanci, addinin fodiyanci, addinin ƙarmatanci, addinin lakuranci. Wannan shine ba daɗi ba ragi. Ni abin da ake bani kunya da mu musulmi da ku Kiristoci, da kakanninmu za su dawo tun kafin zuwan musulunci da Kiristanci, da he sun tsine mana albarka. He sun tsine mana. He kuma sun yi kukan jini, he sun ce ai maza maza a mai da su kabarinsu, don ba za su zauna su ga shashashuka jikokinsu sun zama dabbobi ana amfani da su suna kashe junansu ba. Su kuma sun yi zaman lafiya a lokacin nan babu addini, suna yawo da warki, azzakarinsu kawai suke rufe, su sha giyarsu, su ci namansu, su farautarsu, suna zaune lafiya, ba yaƙi, ba gaba, ba tashin hankali. Amma yanzu an kawo muku Ƙur'ani, an kawo muku Injil, an haɗa ku da tiriniya da shi, domin duka daga Ƙur'anin har Injil ɗin ba shi kuke bi ba, san rai kuke bi. Kun ji na ɗauke kaina? Kun ji na ɗauke kaina ko? Saboda ni ba na cikin wannan ra'ayin naku. Ni in faɗa muku ƙashin gaskiya, takalmin Kirista da takalmin mai bin addinin gargajiya ya fi duk Fulanin duniya daraja a idona. Kun gani ba kamar ku nake ba, ni na tsallake rijiya da baya, ba zan yadda a yi wannan shashancin da ni ba. Wane mutum in ji mutuwa? I am more than that. To wallahi wannan hari da Fulani suka kai a Plateau, kar ku ɗauka wannan harin daga iya wannan za a tsaya. Sun busa, sun ga ƙwaya a ciki. Abin da nake so da ku Kiristoci, ina so ku nutsu ku halkanta wannan odiyon, ku buɗe shi a coci. Kuma in kun ji, ku ɗauki wasu abebaɗe daga ciki ku rubuta ku ajiye. Idan abin ya zo sai ku ce na faɗa muku. Ai na saba na faɗa muku abin kuma abin a afku sai ku yi tsuru-tsuru. Ko kuma musulmi, wannan abin da muke yi ba addini ba ne. Na'am, mu tsaya mu faɗa ɓaro-ɓaro ba addinin musulunci ba ne ba. Daga ƙin gaskiya fa ya ɓata. Babu yanda za a yi ka ga mutum ya afkawa mutum ya kashe shi, ya ƙona shi, ya ruguje gidansa. Idan wannan mutumin kuma izo zai ɗauki fansa, sai wannan da iɓar nan na iruga ihu ice za a yaƙi musulunci, kai kuma sai ka taso da yake mahaukaci ne kai. Wannan musuluncin za a yaƙa. Akwai musulunci ma tukunna ne? Wai tambaya nake, akwai musulunci ma a Najeriya tukunna? Ina tambaya ‘yan uwana musulmi, akwai musulunci? Ni Kaltum Alin Bajita mu nake tambaya musulmi, akwai musulunci a Najeriya? Kowanne ya yi tsuru-tsuru yanzu. Duk wani musulmi in ya ji wannan magana tawa zai shiga ruɗu. Dama sau nake ku shiga ruɗu, dama ai ku dama ruɗaɗɗu ne. An ruɗar da ku, an haukatar da ku, an gigitar da ku, an gicciyar da ƙwaƙwalanku, ba kwa tunani da ita. Ƙwaƙwalanku ba kwa tunani da ƙwaƙwalwarku, ba da ita kuke tunani ba, da zuciya kuke tunani. Babu yanda za a yi Wanda ike ikirarin musulunci ya ɗauki uwarka ya kai masallaci i mata faɗe, kuma ka ce wannan mutumin wai ɗan uwanka ne a addini. Wannan addinin kuke yi, musulmi? Babu yanda za a yi mutum ya ɗauki jinjiranka ya zuba wa karnukan Fulani su ci, ka ce kuma wai wannan ɗan uwanka ne. Wannan musuluncin kuke yi, Hausawa? Babu yanda za a yi mutum ya ɗauki ɗanka ya dafa ya ce ka ci ba ka ci ba, ya kashe ka, kuma ka ce wai musulunci kake. Wannan musuluncin kake yi, Bahaushe? Babu yanda za a yi a tsare 'yan uwanku musulmi mutum 42 a ƙone su rumus. Wanda suka ƙone ɗin kuma suna ce la ilaha illallah Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, suna ce su musulmi ne, har ma su ne muku gori cewar ku arna ne, ku kafirai ne, ku maguzawa ne, suna ce kakansu Dan Fodiyo la'anatalla alaihi shine ika muku addini. Wanda irin ruɗu kuka shiga gaba ɗaya ƙasar kun zama 'yan maye. Daga musulmin har kiristocin ba mai ƙwaƙwalwa ba mai hankali a jikinsa gaba ɗayan ku. Wannan ita ce gaskiya, sai dai ku yi haƙuri da ni. Ba ɗaga ƙafa, ba sassautawa, domin idan muka yi shiru abin da Fulani suke shiri so suke su mai da yaƙin Jos yaƙin addini. Su fito su ƙaryata ni, ina da hujja. Sun ce muddin ba a yaƙin addini ba, to babu yanda za a yi ba Fulatani ci zaɓe. Ku kuma Hausawa ku ne targeted ɗin abin. Hausawan Jos, Hausawan Jos, Hausawan Plateau. Idan yaƙi ita da Fulani da 'yan ƙasa, ku je ku zaɓi da 'yan ƙasa, ku taya 'yan ƙasa ku kashe Fulani. Su ne 'yan uwanmu, su ne danginmu. Wannan ita ce gaskiyar abin. Yaƙi ne ake na ƙasa. Wannan magana nake baku. Wa ake kashe ku a Sokoto? Fulani ne, ba Kiristoci ba ne. Wa ake kashe ku a Zamfara? Fulani ne, ba Kiristoci ba ne. Wa ake kashe ku a Katsina? Fulani ne, ba Kiristoci ba ne. Wa ake kashe ku a Neja, a Kaduna, a Kano, a Jigawa? Wa ake kashe ku a Benue? Wa ake kashe ku a ƙasar Yoruba da ƙasar Igbo? Wa ake kashe ku a Taraba? Wa ake kashe ku a duka Najeriya? Ku zo ku faɗa mini, ku musulmi nake so in tambaya tukunna kafin zo kan Kiristoci. Kar ku ɗauka Kiristoci ba zan zo kanku ba. Kar ku ɗauka wai ni musulma ce zan ɗaga muku ƙafa. Faɗa zan, in za ku nutsu ku nutsu, in za ku yi ta hauka ku yi ta haleluya ku yi ta yi. Ku kuma ƴan Allahu akbar, malam ya ce kuma in za ku yi ku je ku yi. Mu amma wannan faɗan don ubanku ba za a yi shi ba. Ba za a bari a yi faɗa tsakanin musulmi da Kirista ba, an riga an gama wannan faɗan don uwar ubanku Fulani. Uban Ɗan Fodiyo ya ci uwatar. Uban Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto ya ci ubansa, Shetan of Sokoto. Yahaya Jingir ubanka ya ci uwatar, kai kake hura wutar wannan ta'addancin. El Rufa'i kai kake hura wutar wannan ta'addancin. Jama'a ku san gaskiyar abin, daga musulmi har Kiristoci, Fulani sun ce za a yi faɗan addini, za a zubar da jinin musulmi, za a zubar da jinin Kiristoci, in ba haka ba, ba za su dawo da al'ummar musulmi ƙarƙashinsu ba. Suwa suke nufi? Hausawa. Muku Hausawa mun riga mun ɓalle waɗannan Kiristocin. Idan yaƙi ita hina rantse da Allah mu musulmi da Kiristoci za mu haɗu mu kashe ku. Ba za mu dafa muku ba. Ai ba yaƙin addini ba ne, yaƙi ne na ƙabilanci. To ku tunda yaƙi ne na ƙabilanci, waɗannan da kuke ce arnan arewa, kafuran arewa sun fi kusa da mu da ku. Waɗannan kakanninsu da kakanninmu Allah shi ya bara kansa sani generation nawa suka rayu kafin ku ku zo ku tsinannin albarka. Hausawa, musulmi, zan ɗan ɗora muku wani abu ku ji shi, wanda baya jin turanci ya ɗauki odiyon ije ya samu wanda yake jin turanci i masa fassarar abin da wannan bawan Allah zai faɗa, ɗan ta'adda Bafulatani, da kuma abin da wannan bawan Allah zai faɗa, wannan wani general ne. Allah ya ƙara masa nisan kwana, na ga girma ya cimmar. Allah ya albarkaci zuri'arsa domin ya faɗi gaskiya. Kun ji abin da ake faruwa a cikin za ku ji kafin in sa muku wannan. Yau shekara nawa ana zubar da jinin musulmi da Kiristoci. Fulani fa suna so su yi amfani da addini. Kai Bahaushe, wanda ba Fulatanin zai maka amfani da addini. Kar ka manta, ba Fulatani zai kama Bahaushe ya sa shi ya yanka shi yana Allahu Akbar. Bahaushen yana la ilaha illallah Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ba Fulatani yana bismillahi Allahu Akbar, yana yanka kan Bahaushen, ya cire kan Bahaushen ya kabal da shi. Wanda musuluncin ba Kirista yi mana haka ba, Fulani ne suka yi mana haka wanda suke ƙaryar musulunci. Don haka kowa ya kashe kunnensa ya ji wannan abin da zan ɗora muku, miliyoyin da zan ɗora muku bidiyo ne zan ɗora a Jaruma, wanda baya jin turanci Ije i ɗauki odiyon i samu wanda yake jin Turanci i masa fassara.
Attention now to Plateau State, where the Coalition of Fulani, a registered organization, has given attention now to Plateau State, where the Coalition of Fulani, a registered organization, has given conditions for peace to reign in the state following the invasion of villages in the Bokkos local government area of the state. Now, the former military governor of Plateau State, Samuel Atukum, has condemned the conditions and called for the immediate arrest of the leadership by authorities. Senior reporter Fadam Joshua tells us more.
The coalition of the registered Fulani organization in Plateau State, in the aftermath of the community invasion in Bokkos that left many people dead, including women and children, issued a condition if peace is to reign in Plateau State, as yarned.
We demand the immediate removal of Commander Sector 5, Operation Safe Haven, Bokkos, Colonel Dauda Majem, for bias, unprofessional military conduct, inciting violence, inciting religious intolerance and bigotry.
Kun ji ko? Kun ji tsinannen albarka ya saka addini? Kun ji ko addini? Wani addinin? Addinin fodiyanci, addinin karmatanci, addinin da suke zina suke luwaɗi a kasuwar Hubbari. Musulmi, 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 ku buɗe idonku. Musulmi, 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 ku yi aiki da ƙwaƙwalanku. Musulmi, kar ku mance addininku, kar ku mance manzan Allah ya ce, ‘yan sar'aku ka zaliman au mazlum. Manzan Allah ya ce, kar ka cuci kowa, ka taimaka ɗan uwanka yana zalunci ko an zalunce shi. ‘Yan Jos ‘yan uwanmu ne, an zalunce su. Kenan in muna bin maganar da manzo yi, muna tare da su, duk abin da ita so muna tare da su, ba za mu cuce su ba, ba za mu yadda mu ce su Kiristoci mu musulmi ba ne. A'a, abin da manzo ice mana ce ice ansar aku zaliman au mazlum. Manzan Allah ya ce kai aikin gaskiya. Kar ku mance waɗannan Kiristocin su ne da zama igagari 'yar gidan manzo ta cikinsa, ta ƙashin bayansa, ta tsatsansa, ta shiga hatsari da tsoro da firgici da ita da mijinta da sahabbai, manzo itura su gurin waɗannan Kiristocin aka ba su mafaka. Cin amanar manzo za mu yi? Cin amanar manzan Allah za mu yi? Abinda manzo itura yarsa gurinsu suka ba ta kariya, yau kuma za mu haɗa baki da 'yan ta'adda su yaudare mu da sunan addini? Kar ku yadda musulmi, kar ku yadda. Fulani maƙaryata ne, ba ruwansu da addini. Suna cikin Kiristanci ba don ƙaunar Annabi Isa ba, suna cikin Musulunci ba don ƙaunar Annabi Muhammadu ba, ƙarya suke yi. ‘Yan neman ‘yan share guri zaune ne, ƙasa suke nema, ƙasa suke nema, ku tsaya ku ji.
Arrest of the leadership by authorities. Senior reporter Fadam Joshua tells us more.
The coalition of the registered Fulani organization in Plateau State, in the aftermath of the community invasion in Bokkos that left many people dead, including women and children, issued a condition if peace is to reign in Plateau State, as yarned.
We demand the immediate removal of Commander Sector 5, Operation Safe Haven, Bokkos, Colonel Dauda Majem, for bias, unprofessional military conduct, inciting violence, inciting religious intolerance and bigotry, incompetence and violation of military ethics and constitutional provisions. We are demanding for the disbandment of the notorious and anti-Fulani squad, the state security outfit codenamed Operation Rainbow, arrest and prosecute her operatives involved in killing, maiming, arresting, and displacing Fulani communities in Bokkos local government.
The statement made by the group is raising concern and mixed reactions across quarters in the state. The former military governor of Plateau State, Samuel Atukum, briefed journalists in Jos. He condemned the act in its totality, calling on the authorities to take action.
Government now has relevant information.
Kun ga su akan suna da manya. Mutum 51 aka kashe musu, manyan su gaba ɗaya sun tashi. A rana ɗaya akwai da aka kashe mutum 370 a ƙasar nan, ba wanda itari. Me ikawo? Ba mu da manya. Ku matasa musulmi, ku matasa musulmi, ku matasa musulmi, ku nutsu. Kun ga adalcin Kiristoci. Sun fito suna kare al'ummarsu.
Ko da yake babu shakku matasa Hausawa, daga musulmin har Kiristocin har 'yan gargajiya, ba abin da za mu ce kuma kuna taka rawar ta wajen faɗar abin da al'ummar mu suke ciki. Amma ku sani dole mu babba zaɓe mai zuwa, ku sani kar ku zaɓi ɗan ta'adda. Kun ga ya kawo zancen addini, daga ƙarshe ya kawo zancen Fulani. To kun ga kuma a duniya mu a duniya ba mu da mikiya sai Fulani. Hausawa musulmi, Hausawa Kiristoci, Hausawa 'yan gargajiya, ran Bahaushe 120 shine daidai da ran Bafulatani ɗaya, in ji Bafulatani. Tsaya wannan bawan Allah General wanda i ritaya, ku ji abin da zai faɗa.
As to where they could start the investigation. We cannot allow Nigerians, under the pretext of freedom of speech, to be making this kind of speech at a few days after the killings. With this, you will know those who are behind the crisis. It is clear this man was speaking on behalf of the Fulani herdsmen.
Kyau.
And he was speaking from Kaduna.
Want to call on the federal
Kun ji, da sunan Fulani, da sunan Fulani, da sunan Fulani. Musulmi, musulmi Hausawa, musulmi Hausawa, Kiristoci su ne ‘yan uwanmu, Kiristoci su ne masoyanmu, Kiristoci ba su taɓa kashe mu akan mu Hausawa ba ne, Kiristoci ba su taɓa cewa hei mun kashe Bahaushe mun ga bayansa ba. Kiristoci ba su je ƙauyenmu sun tashi ƙauyukanmu ba. Kiristoci ba su kashe, ba su ƙona ‘yan uwanmu ba. Kiristoci ba su tashi ƙauyukanmu ba. Fulani, Fulani, Fulani su suka tashe mu. Na haka ku sani, wannan bawan Allah magana da iyi, ya kamata ku shiga ku nutsuwa duk a lokacin da wani Bafulatani ya fito ya attacking ɗin Kirista. Abu ɗaya za ku yi, wannan Kiristocin ku zama kuna tare da su. Ku dafa wa Kiristoci. Ku dafa wa Kiristoci. Ai ko a addinance su ahlul kitab ne, Fulani ba ahlul kitab ba ne. Fulani ba musulmi ba ne. Fulani ba Kiristoci ba ne. Fulani addinin Fodiyanci suke. Fulani addinin Fodiyanci suke yi. Don ku san wannan. Kar ku yadda ko da wasa wani yaudare ku. Duk duniya faɗa ake akan Fulani. Ku tsaya ku ji ga wani ma.
And sisters, something seriously is happening. Something very serious is happening. And our so-called political elites and leaders do not care. They are not doing anything about it. They feel very unconcerned about it. Our political elites do not care about it. Our people are left rudderless, tossed here and there by the tempests and the winds of the sea. Nobody cares. Every day we hear stories of thousands and thousands of Futa Jallon Gambari Fulani being transported by every means of transportation down into our land, down into the Ijaw nation, down into Igbo land, down into Itsekiri land, down into Ogoni land, down into Yoruba land, down into Edo, every day. In the most unthinkable fashions, in their thousands. If you go to Bayelsa today, as I'm talking, all the fishing settlement and the farming villages are occupied and controlled by these fellows.
Ta, zan tsaya a nan. Jan hankali da zan wa Hausawa, lokacin neman makamai ne.
Mu wallahi abin da muka ca kowa ya sai bindiga.
Ya kare kai ne. Duk wanda ya ce ma ai arzuka mutane na su yi tashin hankali, ka ce ba za mu gane haka ba sai da an ka ɗau uwarka ba kai tashin hankali ba. Wallahi ka mutu ya yi sauƙi, ka mutu cikin izza ya yi rayuwa cikin kaskanci. A zo a kwankwasa gidanka, a zo a yi raping ɗin matarka, a ɗauki 'ya'yanka a wuce. Abin da aka wa mutane arewacin Najeriya kenan. Kuma mun faɗa cewa 'yan ta'addar ga wallahi turuzzan birni sun fi turuzzan daji matsala. Sun yi su zama
Turazan birni sun fi turazan ƙauye matsala. El-Rufa'i, Sunusi Lamiɗo Sunusi, Rabi'u Musa Kwankwaso, Abba Riga-Riga, Dikko Raɗɗa, Badaru Abubakar, Abubakar Gumi, Nuhu Ribadu, Bello Matawalle, Shetan of Sokoto, la'anatalla ale, Ɗa'ir Bauchi, Azazzagi, Ƙariban La, Yahaya Jingir, sarakunan Fulani, 'yan siyasar Fulani, malaman addinin karmatanci na Fulani, Kiristocin Fulani, masu ƙaryar musuluncin Fulani, dukkansu su ne turazan binni. Don haka dole kowa i nemi bindiga. Duk wanda zai ji magana ta, ka san ba Kirista ne mikiyinka ba, ba Fulatani duk inda ka same shi ka kashe shi kawai. Wannan fa yaƙin zafi a yi, Bahaushe za a yi yaƙi da wanda za ka yi yaƙi kuma da Bafulatani ne. Dole sai ka haɗa ƙarfi da ƙarfi da Kirista ka yaƙi Bafulatani. Kirista ne ɗan uwanmu. Kiristoci ne ‘'yan uwanmu. Fulani su ne miƙiyanmu. Shehin malami, ci gaba. Domin dole sai ana jan hankalin Hausawa, kowa ya nemi bindiga. A nemi bindiga.
Mu wallahi abin da muka ca kowa ya sai bindiga ya kare kai ne. Duk wanda ya ce ma ai arzuka mutane na su yi tashin hankali, ka ce ba za mu gane haka ba sai da an ka ɗau uwarka ba kai tashin hankali ba. Wallahi ka mutu ya yi sauƙi, ka mutu cikin izza ya yi rayuwa cikin kaskanci. A zo a kwankwasa gidanka, a zo a yi raping ɗin matarka, a ɗauki 'ya'yanka a wuce. Abin da aka wa mutane arewacin Najeriya kenan. Kuma mun faɗa cewa 'yan ta'addar ga wallahi turuzzan birni sun fi turuzzan daji matsala. Sun yi su zama haɗari don su suna nan saka cikin mutane. Wannan sako na nika isuwa saboda turuzzan birni wallahi duk hanyar da suka bi a kashe Murtala Bello sun bi, kuma Allah bai kare Murtala Bello ba. Abinda nika so in faɗa muku, sun bi duk abin da suka bi, duk hanyar da sun cimma burin su, wallahi wayuwar garin yau sai dai a faɗa muku cewa Murtala Bello na cikin kabari. Wallahi daren jiya sai da sun ka tura mai 'yan ta'adda. Amma 'yan ta'addar za su faɗa musu yaya Murtala Bello ya yi da su.
To kun ji, kowa ya nemi bindiga. Nemi makamai 'ya'yan Hausawa. Da ku da Kiristoci, da Yarabawa da Ibo da 'yan tsakiyar Najeriya. Kowa ya nemi bindiga. Maza da mata, yara da manya, dukkan ku ku nemi bindiga. Ku nemi bindiga. Mu kashe Fulani yadda suke kashe mu. Da sallah Turji ya yanka wajen mutum 50, ya ce barka da sallah ya mana. Me kuke tsimai ba ku yanka Fulani guda 50 a cikin binni ba? Wa'annan na cikin binni su za mu gama. Ba ku ji ba ya faɗa, ya ce turazan binni sun fi turazan ƙauye matsala. Ku kuma Kiristoci, wallahi in kuka ce za ku yi shashanci a haɗa ku faɗa da musulmi ku yadda, to wallahi kun yi asara. Ba mu biya Annabi Isa ba ne ku. Domin mabiya Annabi Isa suna aiki da ƙwaƙwalensu. Don haka ku sani musulmi ba muƙiyanku ba ne, ba faɗa ne na musulunci ba, faɗa ne na neman ƙasa. Ƙasa ce, Fulani ƙasa suke nema. Wannan ita ce gaskiyar abin. Kai Bahaushe ka san a duniya ba ka da miki sai ba Fulatani. Ga wannan shehin malami akan ya faɗi gaskiya suka aika masa 'yan ta'adda. An kashe musu mutum 16 a Ondo, sai da suka tura suka je suke neman hakkinsu. Kun ji abin da ya faru.
Kano State Deputy Governor Abdulsalam Gwarzo led a delegation to Edo State and presented a report to Governor Monday Okpebholo. The report is the outcome of an investigation ordered by the Kano State Governor to profile both the victims and survivors of the March 27, 2025 Uromi attack, an incident that claimed 16 lives amid allegations that the victims were kidnappers.
We appreciate your concern and we appreciate the deliberate way you choose to handle the whole issue.
Governor Okpebholo commended the Kano State government for choosing the path of peace, assuring that the submitted report will play a critical role in addressing the situation and guiding the next steps.
That the president and Edo State, we are having a committee, setting up a committee to look into the
Mutum 16 aka kashe musu Fulani. Gwamnan Kano ya aika Ondo yana neman diyarsu. An ƙona muku mutum 42. Allah iji ƙarre ma ba a yi ba. An ƙona sarkinku da rai. Allah iji rai, tsinannen albarka Sa'adu sarkin Fulani Sokoto, Allah ya tsine masa ya tsine wa zuri'arsa, bai ce uffan ba. Da sallah Bello Turji ya kama Hausawa ya yanka, ya mana barka da sallah da jinin 'yan uwanmu. Ba wanda i magana a ƙasar nan kaf. Amma da yake la'antattu ne za su kawo mana zancen addini. Da haka ku sani Hausawa, Kiristoci ba miƙiyanmu ba ne, miƙiyanmu na gaskiya su ne Fulani. Ba mu da miƙiya a duniya sai Fulani. Fulani su ne miƙiyanmu. Su suke yanka mu, su suke kashe mu, su suka ce rai 120 na Bahaushe shine daidai da ransu guda ɗaya. Don haka ya kamata Hausawa ku san su wane ne miƙiyanmu.
A yanzu na tsani Bahaushe, na tsani Bahaushe, duk abun da aka yi musu Allah ya ƙara, Allah ya ƙara.
Dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Wannan Bafulatani ne. Kar ku manta wannan muryar. Idan yaƙi itashi in ku ga Bafulatani ba tausayi, ba ɗaga ƙafa, ba zancen musulunci, ku kashe. In sun kashe ku kashe, in sun ƙona ku ƙona, in sun yanka ku yanka. Wannan ita ce mafita. Al'ain bil'ain, asin bisin, alƙisasu jiro. Babu Kirista guda ɗaya da muka taɓa ji ya ce ya tsani Hausawa. Ku sani 'ya'yan Hausawa, ƙiyayyar mu da Fulani yau shekarar ta 220. Kar ku mance sarakunan ku da suka kashe. Kar ku manta Sarki Muhammadu Makau. Kar ku manta Sarki Muhammadu Alwali. Kar ku manta Sarki Yumfa. Kar ku manta dubbannan malaman addinin Musulunci da suka yanka. Kar ku manta dubbannan malaman addini na Anna da suka yanka. Kar ku manta dubbanne da ɗaruruwa ‘ya'ya da aka fiɗe da kuma wanda aka binne su da ransu. Kar ku manta malayoyi na Hausawa da Ɗan Fodiyo binne su da ransu.